Lokuta da dama za ka ga mutane sun shiga wani yanayi, watakila sun yi hatsari ko kuma ba su da lafiya ko wani abu haka. Sai ka ga mutum ko ya faɗi ko wani abu haka, amma za a duba sai a ga wayarsa a kulle take, babu yanda za a yi a kira wani ɗan uwansa ko kuma wani wanda zai iya sanar da bayanan kan cewa wane bai da lafiya ko kuma wane ya mutu, musamman mutanen da suke hawa mota ma ko aka yi hatsari ko wani abu. Za ka ga wayoyin mutane ga su nan a zaune, amma ba a san ya za a yi contacting 'yan uwansu ko kuma wani wanda ya san su ba a gaya masa kan cewa ga abin da ya faru. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka saka emergency number ko da wayar ka a rufe take. Idan mutum ya ɗauke ta, watakila ka shiga wani yanayi ko wayar ka ta faɗi ko wani abu, musamman ba dai wanda suke yin hatsari, ko da baka cikin hayyacinka, idan mutum ya ɗauka zai ga lambar da za a iya kiran 'yan uwanka a neme su a gaya masa kan cewa ga halin da ɗan uwanka yake ciki ko kuma wani abu ya faru yana buƙatar taimakon gaggawa. Mu shiga don na nuna muku yadda ake yin wannan abun.
To yanzu misali mu ƙaddara a ce wannan wayar da take hannunmu, a ce mai wayan nan ko wani abu ya same sa ko ya yi hatsari ya mutu ko wani abu irin wannan, kuma babu yanda za ka iya contacting ‘yan uwansa saboda mai wayar a rufe take ba da password a kai. Kun gani? To abin da za ka yi na farko shine, yanzu bari in fara buɗe wayar mu shiga in nuna muku yadda za ka yi misali. Yanzu misali kun ga gashi na buɗe wayar ko? To kun ga yanzu a buɗe take. Idan kana so ka sa wayarka a irin wannan yanayin da za a iya ganowa ko da kana cikin wani hali ko kuma mutum ya mutu, ya za a nemi ‘yan uwansa? Abu na farko da za ka fara yi kawai settings ɗin wayar nan za ka fara nema. Kun gani? Ka shiga settings ɗin wayarka. Kana shiga kan settings ɗin wayarka sai ka yiwo ƙasa, yiwo ƙasa. Ga guri da aka rubuta safety and emergency, sai ka danna a kai. Kana danna ga guri da aka rubuta emergency contact, sai ka danna a kai. Kana danna sai ka nemo lambobin ‘yan uwanka ko makusantanka waɗanda idan abu ya faru da kai ko da wayarka a kulle take za su ɗau wannan lambar a kira ka, sai ka zo ka danna akan nan add. Kana zuwa nan gurin, yanzu misali bari in nemo, yanzu kamar misali ga lamba nan na nemo ta na ɗan rufe. Kun gani na saka wannan lambar. Sai in ƙara nemo misali, ga wani misali, kun ga gasu duk na nemo su, na ƙara lamba. Ina gamawa sai in samu duka lambobin da nake so na saka, sai in zo nan gurin ga guri da aka rubuta done. Kun ga na saka done, ga waɗannan lambobin guda biyu su ne wanda idan abu ya faru da ni kawai an ɗauki wayata ko da a ce mutum ya mutu, to kawai idan aka zo waɗannan lambobin za a gani. Yanzu misali bari in ba ku misali ku gani. Kun ga yanzu ga wayan nan a rufe, to amma ba yanda za a iya a yi magana da ni saboda wayata a rufe take. To amma saka wannan lambobin da na yi, da ka zo nan ka danna emergency call, kun gani a nan sama kun ga ga lambobi wataƙila na makusantan mai wayan nan, idan emergency ne zan iya calling ɗinsa. Da na kira kuma layi zai shiga, za a sanar da ‘yan uwanka ga abin da yake faruwa da kai ko da wayar a kulle take. Kun gani kamar yadda na gaya muku. Kun ga yanzu idan kuka duba kun gani gashi a rufe, ba pin aka sa ba komai ba, amma da an zo an danna emergency call kamar yadda na gaya muku za a ga lambobin mutanen da za a iya nema a gaya musu kan cewa wane yana cikin wani hali. Da ka danna za ka kira mutum. Za ka gani. Misali yanzu misali sai yanzu in danna akan OK. Ina dannawa kun gani gashi nan ya tafi yana kiran Mahadi. To idan layin yana nan kawai zai shiga. Idan layin ya shiga to kaga za ka gaya wa ‘yan uwan mutum. To amma wani zai tambaye ni ba a ganin lambar kuma idan a ce a layin ba kuɗi ko wani abu ba, za ka iya zare layin sai ku saka layi mai kuɗi, amma idan ku tashi sai ku bi wannan hanyar da na yi kamar yadda kuke gani haka. Idan ka cire layin ka saka layin ka mai kuɗi a ciki, kawai da ka zo ka danna akan emergency zai yi amfani da layin da ka saka ya kira waɗannan lambobin a gaya musu kan cewa wane yana cikin matsala.
Kun ji daɗin bidiyon nan, ina roƙon alfarma da ku yi sharing, sannan ku follow shafi na da za ku dinga samun irin waɗannan shirye-shiryen. Na gode.